Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanto muku wasu daga wato kanun labarai daga wasu jaridu da suka fito a safiyar yau. A inda yanzu kuwa shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum.
Amina, barkamu da dawowa. To Honorable, barka da wannan lokaci.
Barka da yaro.
To alhamdulillah.
Barka da.
To alhamdulillah, jaridun ƙasar nan sun waye gari da jaridun yanar gizo. Tun jiya labarin yake yawo batun ficewar Malam Nasiru El Rufa'i daga jam'iyyar ku ta APC, inda ya koma jam'iyyar ta SDP. Shin wannan abun, duk da ma dai a ita wato fadar shugaban kasa ta mayar da martani, ta ce haka din ko a jikinta hakan bai zai dame ta ba, inda kuma idan ka duba Malam Nasiru Rufai tsohon gwamna ne tsawon shekara 8, wanda kuma ba za a yana da mutane, kuma shine kawo wannan gwamna na jihar Kaduna, Malam Uba Sani, a yanzu haka. Anya kana ganin cewa idan fadar shugaban kasa ta faɗi haka, ba ka ganin cewa na ciki na ciki kawai haka din ta faɗa ne don saboda kora kunya da hauka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko abinda zan fara faɗa, wato ya zaba wa kansa mafita ne. Kuma kowa yana da ra'ayi ya zaba wa kansa mafita a siyasance, abin da ya ga za ta fi masa amfani a siyasance.
Za ta fice shi.
Kuma na duka ana yi ne wa wanda shi bai san menene ma siyasan ba, sai ka ga mabiya su rude su dinga gani kamar wata abu ne. Malam Nasiru El Rufai, a kullum shirin da kuke da ina masa kyakkyawan zato. Ban taba ganin wasu abubuwan da yake yi kaman ba su da kan gado ba. Duk abubuwan da yake yi a gwamnatance nakan yaba masa da sauransu. To amma a wannan ban yaba masa ba. Ban ga dalili in gina gida in gama komai a shiga gida ne kuma in ce na fita na fishi na je na shiga wani gidan ba, saboda gidan aro na aro ne, amma gidanka gidanka ne. Kuma mutane ba sa yi bambanta me ke faruwa. Da farko ba a kyautata masa ba. Kafin ya gama gwamna ya ce shi baya son kowane mukami, zai koma aikin kwangilansa da sauransu. Aka lallaba shi karan kansa shugaban kasa, in ban manta ba, a cikin abin da ya faɗa ya ce yana son ya yi aiki da Malam Nasiru El Rufai.
Malam Nasiru.
Har aka tura sunansa wa Senate, suka je suka yi abin da suka yi wanda ba a kyauta masa ba.
Suka yi.
Da tun farko, tun da kun san ba za ku yi ba, kada ma a kawo shi. To amma wannan na gani ya shafu ne ga shawaran waɗansu wanda suka fusata shi, ya ga haka bai dace ba, kuma ga ɗan sa'insa ƙarami wanda ke faruwa tsakaninsa da wanda ya gaje shi. Shi mulki dama wanda Allah ya rubuta zai yi sai ya yi. Yanzu ina mutumin Bauchi, idan Allah ya rubuta ni a wanda zai yi gwamnan Kaduna, sai sanadi ya zo ka ga na yi gwamnan Kaduna. Wannan na Allah ne. Har ina tuna malaminmu, ma'aifinmu, marigayi Sheikh Abubakar Gumi, ya ce mutum ya dinga roƙon abin da yake da kama, Allah yana karɓar roƙo kowane iri ne. Har ya kawo misali yake cewa yana zaune a Kaduna, a ce ya roki Allah ya bashi shugaban Amerika, ai ya yi gaggaci, ya yi gatse. Ka dinga roƙon abin da ke da kama. To abin da shi Malam Nasiru El Rufai ya yi a siyasance haka ne. Ina tsammani in banda Buhari da shi shugaban kasa na yanzu ba, sai su Fashola ba, ban yi tsammanin akwai wani wanda ba su zaga fati da yawa ba. Malam Nasiru ina tsammani ya fara a PDP kafin ya zo CPC, kafin ya zo APC, kafin ya sake komawa SDP. Ma'aifinmu, shugabanmu wanda zan faɗa, Atiku Abubakar, ina tsammani duk jam'iyyun nan ya zaga su. To amma duk abin da ke faruwa shine mutum na son personal kansa, ba wai wa jama'a ba ne. In na dariyan mutum ma ya ce APC ta gaza, APC da ta kawo damuwan ƙasar nan, idan ka cire mutum biyu ko uku da ke APC nan, duka 'yan PDP ne, duka 'yan PDP ne. Ba ka da dalilin da zaka ce APC ne ta kasa, PDP za ta gyara, tunda duk waɗanda suke cikin jam'iyyar nan, da shugaban majalisar dattabai ɗan PDP ne, da shugaban majalisar wakilai ɗan PDP ne, ministocin kusan kaf 'yan PDP ne wanda suka sauya sheka suka koma a jam'iyyar APC. A dinga ɗaukan jam'iyya akan mutum, a dinga ga menene mutum zai yi. A har kullum nakan kawo misali da gwamna na. Kullum na tashi misali sai in kawo gwamna na da ni kaina. Ina jam'iyyar APC, ni ne nake APC, na je na shiga mota ina yawo a cikin jihar Bauchi cewa a zaɓi dan jam'iyyar PDP ya ci gaba da gwamnatinsa. Ina kuma da jam'iyya na, kuma ina da ɗan takara.
Kuma har a yanzu nan babu wani a jam'iyya na ko a ward ɗina da ya ce me yasa na yi haka, domin ban yi munafinci ba. Na fito ne a fili na ce ni mutum nake dubawa. Na ga ayyukan da Bala Muhammad ya yi, kuma in ce a cire shi a kawo wani wanda muke tsammani, na ce a bar shi shekara 8 ɗin nan ya karasa ya yi, saboda ni mutum nake dubawa. 'Yan Najeriya su dinga duba mutum yanzu a tashi daga jam'iyya. Zuwansa SDP muna masa fatan alheri, amma kamar yadda jam'iyya ta faɗa ko a hukumance gwamnati ta faɗa, ba wani abu ba ne, ba sabon abu ba ne. Akwai mutanen da suna wasu jam'iyyun sun shigo APC, amma mutane su dinga lura cewa shigansa akan an yi wa talaka ba daidai ba ne, fitansa akan an yi wa talaka ba daidai ba ne. Idan yau na fita a APC na ce abin da aka yi wa talakawa ne ba daidai ba, wai ni kan karan kaina ba, sai mutane su lura da body language ina, me nake nufi? Talakan ni ne talakan? Akwai waɗanda ina ganin a siyasance mutane in sun rasa mukami sai su je su haɗa wani ƙungiya ma su ce wai su, musamman arewa da aka rena, su ce su suna yaƙa saboda arewa ne. Akwai minista Solomon Dalung, ya yi minista shekara 4 ko shekara 3 da wata 6 a ƙarƙashin Buhari, bai yi komai wa arewan ba, amma yau su ne suka ba samu mukami ba, sun so da suna Ja Muhammad wanda ta yi aiki da Buhari, sun dawo sun ce su suna yaƙa, suna faɗa ne akan arewa. Duk sai nakan rasa wane ne arewan. In ba a bani mukami ba shine arewan? In aka bani mukami shine an yi wa arewa komai? A'a, a daina amfani da sunan arewa ko amfani da sunan addini. Idan na rasa mukami na rasa, in yi adawa akan na rasa mukami, amma kada in ɗauki wani umbrella na arewa ko umbrella na wani addini in ce wai saboda su ne. A'a, na rasa mukami, na rasa mukami, in yaƙa saboda a bani, amma in riƙe wani abu da sunan wani don in cimma wata burita, ba na son irin wannan.
Amma honorable, ana ganin cewar fa akwai wasu tsofaffin ministoci da tsofaffin gwamnoni da wasu 'yan majalisu wanda ake ganin cewar domin kuwa hakan zai iya tabbatar da magana da ake ta ganin Malam Nasiru Rufai ta zazzaga waɗannan mutane tun kafin ya lokacin da baya bayan nan dai da aka gani. Ba ganin cewar jam'iyyar ku ta APC anya ba ta rasa ta goma shi ta da take tankawa da shi?
Ai to kace tsoffi ko?
Na'am.
Baka ce ministoci masu ci ba.
Hada ministoci.
Ai shi abin da nake faɗi kenan, idan mutum ya rasa mukami kada ya ce ba a yi daidai ba. Ya zama na kana ciki ba a yi daidai ba, ka fito ka ce ba a yi daidai ba. Amma ka rasa mukami yanzu duk waɗanda suke faɗin nan inda za a jawo su a ba su mukami za su ce ai an yi daidai. Akwai wanda shugaban ƙasa ya bashi mukami bayan mun gama zaɓe, mun yi komai, mun yi gama kamfen, ya zazzagi shugaban ƙasa a wajen kamfen, ya yi komai. Yau da aka bashi mukami ya ce babu waliyi sai shugaban ƙasa, amma da yana yakansa. To wa'annan tsofaffin ministocin, idan ka rasa mukami, rasa mukaminka kada ka dinga danganta ta da wai abin da ke faruwa a ƙasa. Lokacin da ka riƙe naka mukamin, me kai da ita wasa ma wa ƙasan mafita? Amma ka rasa mukami shikenan sai ka dawo ka ce ai don ni na rasa mukami don haka kawai ba a wa talaka komai. Kai ne talakan ba kenan. Amma lokacin da kake mukami, duk waɗanda suke kururuwa, aka riƙe wani dattijo wanda nake mutunta shi, Professor wannan wanda ya riƙe Usman, suka dawo suka je gidan yari, wai su ma za su dubi inda za a riƙe su a sa su.
Usman.
Mene su daina hada wani abu da wani abu. Idan ma ana masa bita da kulli ne na siyasa aka ya yi laifin ko bai yi ba shikenan. Amma ba wai dole a dinga ɗauko wani abu ana haɗa don shi talakan Najeriya ko kuma talakan ta arewa an rena shi, sai a fito da wani abun da zai ɗauke hankali. Idan ya ɗauke hankali sai mutane su dinga duba cewa wai ana wa duk wa'annan wai masu kishin arewa ne. Kuma duk lokacin suka riƙe nan, na rantse da Allah ba mutum ɗaya da suka taimaka ya zama wani. Dalung ya fito yau ya ce mini ga mutum ɗaya lokacin da ya minista shekara 3 ya taimake shi a kujerarsa na ministan a arewa ya zama wani. Shi Professor Usman ya fito ya ce ga mutum ɗaya da ya taimaka. Najada ta riƙe harkar 'yan sanda ta ce ga mutum ɗaya kai ko a unguwanta a Kano. Ba wai don kun rasa mukami ko kun rasa abin da shi ne a arewa ta shiga uku ba. A'a, ku zama kuna yaƙi wa arewa irin yaƙin da iyayen musu Sardauna suka yi da Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya musu rahama. Ku yi yaƙi irin yadda su Gawan suka yi, ba wai yaƙin son kai ba. Ka nuna cewa mutum ya gaza, Amma ga dalilin gaza, amma ba wai kai tunda ba a baka ba shikenan Arewa an shiga uku.
Na'am. To, ina ganin Amina, to mu kalli jaridar da yake hannunki.
To, Honorable, idan muka duba rikicin da ke faruwa cikin PDP, me ne kake ganin yasa a Supreme Court ta janye hukunci akan ɗaukaka ƙarar da Anyanwu ya yi?
A'a, to in kamar na fahimce ki sosai, ba wai Supreme Court ne ta janye ba. Shi ina tsammani a yadda ni na karanta, su sun janye karan da suka shigar na a dakatar da cewa kai ya zama sakataren jam'iyya na ƙasa. Ina tsammani, in ban fahimci rubutun sosai ba, amma ina gani kamar haka ne. Wannan kuma Supreme Court ita ce babbar kotu wanda dole kai mata da'a, kuma dole ka mata biyayya, tunda mutanen da suke gurin dukkan mutane ne wanda suka kai shekara 70, kusa 70, dattawa ne wanda ba ma duk abin da kake tunani ba shi suke tunani ba, suna tunanin su gama da duniya lafiya. To amma kika dawo da girman jam'iyyar PDP, ai jam'iyya ce mai ƙarfi wanda ta mulki ƙasar nan shekara 16, kuma ita ce jam'iyyar da tun da aka yi wata yadda kika san MTN bata taba maja da wani ba, haka take. To dole ta dinga samun rikici. Dukkan rikicin nan na neman shugabanci ne, na dukka targeting 2027 ne, shine ake samun rikici a kai. To duk jam'iyyar da take da ƙarfi kamar irin PDP, da take da gwamnoni, take da hazaƙan mutane waɗanda suke cikin APC ma yan PDP ne, to a sai kenan PDP ne ke mulki har yanzu. To dole ta samu rigingimu a cikinta da yawa. Rigingimu kuma baya ba, akwai jam'iyyu wajen ɗari nawa da wani abu, kina jin wasu su an ce ki faɗi sunayensu ko a jarabawa ne za ki faɗi. Akwai kuma jam'iyyu, amma kun ga ba a rigima a ciki saboda ba ta da komai, ba ta da kowa. Amma PDP na da ƙarfin da dole ne ta samu irin waɗannan rigingimu, kuma dole ne su yi managing ɗinta. Ko da yake suna zargin ana musu kutse, ni ma ina gani kamar ana musu kutse. Ni ba zargi ba ne, ina gani ne kamar ana musu kutse. To idan ana musu kutse, sai su rufe wa'annan inda ake samu a musu kutse, domin a dinga samun adawa a jam'iyyance tana da ƙarfi, shine demokaradiyya. A dinga samun adawa, a bar APC ta yi abin da duk ta ga dama, ba daidai ba ne. A dinga samun, ba wai individual mutane ba, a samu jam'iyya mai adawa kamar PDP wanda take da ƙarfi, take da gwamnoni, a same ta tana adawa, domin in ba ta adawa tana nuna wa gwamnati kuskurenta, ba za a samu gyara ba. Don lokacin da ita ta shekara 16 ta haɗu da adawa, idan aka yi hatsarin mota ko a wani guri da za ka ji a ce PDP ne, a ta Boko Haram an ce PDP ne, ko menene ya faru za a ce PDP ne. Ta samu adawa mai ƙarfi, ta dinga samun adawa mai ƙarfi. To a ce a bar APC ba adawa, mutane su bar jam'iyyar suna shiga suna kasa bari a samu yin adawa. Shi yasa wasu ba su ma fahimci adawa ba. Yanzu in wa'annan da Abdul Fatah ya faɗa, inda jam'iyyar PDP ne take faɗa, to dole mu goyi bayanta, mu ce dole ne don tana adawa ne, kuma dole ta dinga zama fitila tana nuna wa jam'iyya mai mulki kuskurenta. Amma individual mutum ya rasa kujera ya dinga maganan cewa an hana Arewa ko an hana Musulmi ko an hana wani Kirista, shine ba mu yadda da shi ba. Amma jam'iyyar PDP wajibinta ne. Kin san abin da ya faru a jam'iyyar, ta daɗe a mulki, har yanzu tana gani kamar ita ce da mulki, bata ɗauka cewa ita ce adawa ba ce. Haka jam'iyyar mai mulki din sai ta samu kanta yayye tunda ta kware a adawa, sai tana ganin har yanzu ita tana adawa ne, bata san cewa ita ce fa mai mulkin. In suka tashi magana sai su manta cewa su ne fa da mulkin, domin sun kware a adawa, ba su kware a mulki ba. Wayancan sun kware a mulkin, ba su kware a adawa ba. To inda aka samu matsalar kenan. Yanzu jam'iyyar PDP abin da ya kamata ta fito ta yi adawa da shi, sai ka ga ba su suke yi ba. Ko shugaban kwadago ya ce a yi kaza, maimakon uwar jam'iyyar PDP ne ta ne za ta fito ta yi abun nan. Yanzu ko na wannan sanata da Akpabio da ita, bai kamata a ce jam'iyya ta shiga tana wannan ba. Personal mutane ne, yadda menene ake faɗa da Hausa, balagaggun mutane, mutane ne da sun san komai a kansu. Ba haka a ɗauki problem ɗinsu ya zama problem na nation, na ƙasan ba gaba ɗaya. Damuwan wasu ne can, amma sai ga wai a nan ne ko PDP take mai da martani. Bai kamata a wannan ba ruwan ma PDP, ba ruwan APC, faɗa ne na mutum biyu kuma suna kotu su karata can. Amma ga abin da PDP ya kamata ta yi adawa a kai, abubuwan da gwamnati take wanda bai kamata ba, ta fito ta yi adawa, ta nuna za ta yi barazana wa ƙasan.
Haka ake adawa, kamar yadda APC, AC, AP, ANPP suka haɗu, suka zo suka yi tana da CPC, suka dinga adawa wa jam'iyyar PDP lokacin da take mulki. Su su dinga wannan adawan. Amma in suka bari individual kawai mutum ya tashi sai ya yi adawa, adawan kuma shi in an hana shi mukami ne. Amma jam'iyyar PDP muna kiranta ta fito ta yi adawa, kuma ta yi adawa mai ƙarfi, ta yi adawa mai ƙarfi na nuna cewa mu in an yi kaza ba mu yadda da kaza ba, in aka yi kaza ba mu yadda da kaza ba. Domin jam'iyyar APC lokacin da take adawa, ita har hukumar zaɓe take mata barazana, dole ku bari a yi kaza da kyau, dole ku. To amma jam'iyyar PDP da yake ta kware a mulki ne, ta kware a mulki, ba ta iya adawa ba. Wayannan kuma sun kware adawa, ba su iya mulki ba. Sai aka samu juyin juya hali. Ko da yake wasu 'yan jam'iyyar PDP yanzu sun tafi a APC, to watakila za ta kware ta san menene ake kira da adawa.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli a tsakanin NNPC da ita wato matatar man Dangote, wanda ake ta samun turka-turka dai haka tsakani, ja in ja da abun an gagara sanin ina aka dosa, musamman ma da ake ganin cewar sun hana bashi danyen mai, wanda suka ce danyen man nan ana amfani da shi ne wajen biyan bashi da dai makamantansu. To me za ka iya cewa kai?
Ai wato ni na kasa gane ma me ake jira da Mele Kyari a wannan guri.
To.
Tun da buƙata bai biya ba, yanzu suka ce mana suna da refinery, sun yi a Port Harcourt, sun yi a ina ne sauran na Kaduna. Ni ban ga mai ƙwaya ɗaya nasu ba, amma mu mun ga na Dangote ai. Kuma ko kwanan nan ana kafin a fara azumi ya rage kuɗin mai, ya tilasa wa gwamnati ma, kaga dole ta rage. Idan mai bara ya rage, mai ce Allah ba ku mu samu, ina kuma mai bayarwa?
Gaskiya ne.
To shi yasa suka rage. To wannan abun kunyan, kada su ce in suka hana shi, to mu 'yan Najeriya ba za mu yadda ba, don ɗan Najeriya ne shi, kuma muna ganin sauƙi ta ɓangaren sa. Mu 'yan Najeriya ba za mu yadda ba. Irin wannan gurin nake kira cewa jam'iyya su dinga adawa da irin wannan gurin, ba wai individual ba. Yanzu kamar waɗannan masu ihun da a wannan ɓangare suke suka tsaya cewa ba mu yadda ba sai an yi kaza. Kuɗin nan na ƙasa ne, kuɗin nan ba na jam'iyyar mu na APC ba ne, kuɗin 'yan Najeriya ne, ba kuɗin Tinubu ba ne, ba a komai nashi ba ne, kuɗi ne na 'yan Najeriya. Kuma hakkin 'yan Najeriya ne su ji daɗi, ba hakkin su ba ne su sha wahala. Hakkin shugaba ne sauke nauyin da ke kansa, ba wai a zuba ido kawai mutum ya yi abin da yake so ba. Shi yasa na ce maka rashin adawa na PDP, in ba sa so mu mu taya su mana. Rashin adawa na PDP shi yake kawo ake samun irin waɗannan abubuwa. Ba yadda za a ce wai za ta hana Dangote, kuma a ce yanan jam'iyya ba su fito sun kalubalanci, sun yi barazana a wannan gurin ba. Yanzu jin kaɗan za ka ji ƙungiyar kwadago ne za ta fito ta kalubalanci gurin. Aikin jam'iyyar PDP ne da ya kamata ta yi. Ba mu yadda ba, 'yan Najeriya ba su yadda ba. Dole ne a bashi ɗanyen mai. In ana biyan bashin, bashin wa ya karɓi bashin? Wanda suka karɓi bashin nan, tunda ba mu ga amfanin shi ba, a kama su a hukunta su. Tsarin mulkin Najeriya bai ba wani cewa wani ya fi ƙarfin doka ba, daga shugaban kasa har kansila zababbe, daga head of service har clerk aikin gwamnati, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Waɗanda ma ba su da aikin gwamnati, ba sa siyasa, akwai dokan da duk in ka saka dole a hukunta ka. Ba yadda za a ce a bari mutane suna cin kashi a ƙyale su. Shi ma Kyari me ya fi ƙarfin doka ne? Yaya ba za a hukunta shi ba? Ya zai fito da bayanai wanda ni dai ban ga trailolin da suka ɗauko mai a ce daga Port Harcourt refinery ne suka ɗauko mai ɗin nan ba. Ni dai ban gani ba, kuma ba zan karyata su ba, amma har yanzu ban ji wanda ya ce. Amma na Dangote kan ai mun gani, kuma yana sauƙaƙawa. Ku ce za ku hana shi ɗanyen mai, idan ya saba wa doka dole ne a bi dokan a hukunta shi. Amma in bai saba wa doka ba, ba ku da ikon hana shi. Irin waɗannan kine nake kira jam'iyyar PDP ta fito tana adawa da irin waɗannan, ta fito tana adawa da irin waɗannan abubuwa. Ba da za a yi mutum yana ya fito ɗan ƙasa ne, yana da iko a bisa doka, yana da iko a bashi, kuma 'yan ƙasa na amfana. To yaya za a hana shi? Babu wani dalili. To dalilin irin waɗannan shine muke kira cewa a samu irin 'yan adawa masu ƙarfi don a taimaka wa ƙasar nan. Ba wai mutum individual kamar ni Umar Gital, an hana ni mukami shike da sai in fito na fara adawa da gwamnati, ai gwamnati bata kyauta ba.
To, baya ga batun maganan, duk da ma dai na ga lokaci na ta hararar mu, bari mu leƙa jihar wato Rivers, inda ake can cakwakiyar siyasa ta da can tana ta faruwa. Duk da ma dai mun ga cewar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kira Siminalayi Fubara da wasu ministoci da shi Nyesom Wike domin ganawa, domin su sha ruwa tare. Shin jam'iyyar ku ta APC ta wato bawa shi wato wa'adin awanni 48 ko kuma ya sauka kan mukaminsa ko kuma su tsige shi? Shi me za ka yi cewa kai?
Ina tsammani tun lokacin farkon rigimar nan ka taba hira da ni akan wannan magana. Waton shi gwamna sai ya samu wasu a bayan fage suna zuga shi.
To, zuga shi ake.
Sai ya dinga take wasu dokoki na ƙasa, ba dokokin jam'iyyar APC ba ne. Ba yadda za a yi haka kawai ka rushe majalisa, ka rushe ginin gaba ɗaya, ka hana su gurin zama, kuma ka ɗauki mutum 3 cikin 30 su je su yi maka doka, kuma har ka yi amfani da shi. Ai ko wanda bai san doka ba, ko wanda bai san ba lauya ba ne, ya san ba a bi ka'ida ba. To bin ka'idan nan, rashin bin ka'idan nan shi ya jawo masa waɗannan duka problem ɗin. Duk lokacin da aka samu matsala baka jituwa da 'yan majalisunka, tunda na tuna cewa shugaban ƙasa ya kira su, ya kira shi, ya sasanta su, aka gaya wa Wike iyakansa, shi ma aka gaya masa iyakanka, ku je ku zauna. Shugaban ƙasa ya kira dattawan gurin gaba ɗaya, ya ce ku zo gashi a samu maslaha. Amma wasu a bayan fage sai suke zuga duk ɓangare biyu din, wasu su zuga Wike, wasu su zuga shi gwamna. To tunda suka je suka samu wannan matsala, shi sai gwamna ya dinga amfani da wasu abubuwan da ya manta da cewa da doka. In ma bai manta ba, wasu suna gani ba abin da zai faru. Don irin shi ya faru a wata jiha arewa wanda ba sai gwamna kawai an ce a'a, haramun ne ka rushe gidan wani, sai ya ɗau bulldozer ya je ya rushe. Ana muka faɗa, wani ya bugo waya yana zagi na. Na ce ba yadda za a ce gwamna ya je ya rushe fili gidajen mutane ba tare da kwanan ka 6 a gwamna ka je ka rushe. Na ce dole duk ko inda ba doka sai an hukunta shi. Haka aka zo ana ɗaukan kuɗin jihan ana biyan mutane da shi. To ba doka ka je gurin duke mutane, kai ka zama gwamna. To gwamna sai ya zama na bai bi doka ba, duk da yana da gaskiya, amma kin bin dokan nan ita ta shafe shi. Yanzu 'yan majalisu 27 ba sa neman kowa don su tsige ka, ba sa neman kowa don su tsige ka. Ba ka da kuma cikakken hujja cewa sun yi decamp, sun koma wata jam'iyya. Sun faɗa, jam'iyyar ta ce mu ba su shigo gurinmu ba. Kaga ba ka da wata hujja. Amma wannan rushe majalisa, kaiwan kasafin kuɗi wa mutum shida a mutum uku, ka je ka kuma a confirming maka kwamishinoni a majalisa mutum uku, ka rushe majalisa, ba ta da gurin da za ta zauna. Lokacin da kake yin wannan, ba irin waɗannan za ka fito da shi ba, ba haka ake yaƙi ba. Inda za ka fito da shi sai ka bi doka, kai ka bari duka su yi maka, ko da kana kotu da su, tunda su zababbu ne kamar yadda kake zababbe, sai ka bi doka. Idan ka bi doka, to Allah ma zai taimake ka. Alkawari ai kai ka rantse da Allah cewa za ka bi doka. Kada ka yarda da wani wanda duk zai zuga ka ya ce kada ka bi doka. Ba daidai ba ne ka ce wai ba za ka bi doka ba. Ina da abokina wani gwamna, wani lokaci da rai na ɓaci, na je na same shi, na ce, "Ya Excellency, irin su wani su wani ya kake bari suke cin kashi?" Ya ce, "A'a, dole zan bi doka, dole in bi doka." To kaga idan gwamna yana yadda yana bin doka, shine samun zaman lafiya. Amma gwamna ya ce ba zai bi doka ba, kin bin dokan da shi wannan gwamna ya yi shi ya jawo masa waɗannan abubuwa. Da ya bi doka, shi yana da gaskiya, don gudun daman siyasan ubangidan da muke kenan. Amma gwamna yana da gaskiya, amma rashin bin doka ba yadda ya iya. Yanzu ka je ka a maka budget na mutum uku ko huɗu a cikin majalisa, kuma ka yi amfani da budget din, kai ka san majalisa ne mai ɗauke da mutane 30, ka je ka yadda ka je ka yi, kuma a cikinsu wani ne speaker, wani ne deputy speaker, wani ne majority, shikenan majalisar ta kare, mutum uku. Ko majalisar kansiloli ne kuwa, wata su ne kautan yan majalisa, baka isa ciyaman ya yi irin wannan rashin kunyan ba. Karya doka ne. Duk yadda ka ƙi su, da kana tura musu, su suna maka. Ba ka son su, amma kana turawa, kana turawa, sai ka yi amfani da ƙarfinka da ikonka da wasu lallabi ka sa speaker ka da kai kake so.
To, baya ga wannan, mu kalli Tafiye-tafiyen da ɗan shugaban ƙasa yake zuwa ƙasa, zuwa wato a jihohin arewacin Najeriya nan, yana zaga manyan ƙasashe. Wasu suna ganin cewa haka din akwai yana da nasaba da siyasa. Me za ka yi cewa?
A to, yana da nasaba da siyasa dama ai, tunda ubansa ne shugaban ƙasa. Kuma ya yi abin da na ga wasu na zaginsa ne, kuma ina yaba masa.
Shi ɗan shugaban ƙasa.
Dan shugaban ƙasan, domin ya yi abin da wasu suka riƙe shugaban ƙasan 'ya'yansu baka isa ka gansu ba, amma shi zai je zauna da makaɗa, ya tafi jihohin da ba nashi ba. An yi shugabannin ƙasa nawa kuma suna da 'ya'ya? Ina tsammani Goodluck ne kawai ba da ɗa. Dukkan suna da 'ya'ya, baka isa ma ka gansu ba, isa ma su saurare ka ba. Wani ya ce wai ai raina arewa ne, yana ba da shinkafa, dafaffen shinkafa a hannu. Na ce to ko naku da bai raina arewa ba, me yayi? Ai wannan yaro yana za su sha mamaki, zai zo zama uban siyasan kasan, domin da matasa yan uwansa yake yi. Don haka ubansa ya fara ya dinga ɗibo mutane kusa da shi. Yanzu yaron nan, nan da shekara 20, 30 bai tsufa ba. Yaron nan sai ya zo ya zama uban siyasan kasan, domin yana tara sauƙoƙinsa, yana tafiya da su, ana masa dariya. Wasu suna gani kamar wawa ne ko bai san me yake yi ba, amma ya birge mu a siyasance, domin yaro ne da yake bai kyamaci kowa ba. 'Ya'yan shugaban ƙasa da suka yi, don Allah, ko na baya-bayan nan, yaron Buhari nan, mai sunansa?
Yusuf.
Yusuf. Don Allah ka gaya mini, ko a Daura ya je yayi? Ko a Daura ma'aifin ubansa, tunda shi ba a Daura aka haife shi ba, ko a Daura yaron nan ya je yayi? Bai yi ba. Ko a Kaduna da aka haife shi ya je yayi? Bai yi ba. Amma sai ga yaro ya taso yana shan ruwa, ana wasa, bai cin Hausa ne ma, amma kaga yadda yake yi, ya sake free, yana tara wa'annan matasan da kuke gani yake tarawa, su ne manyan gobe. Kuma kafin a wayi gari yaron zai zama ubansu. In ya zama ubansu, ya tattara su, in ya ce ga abin da yake so, dole a yi masa, domin bai kyamace su ba. Amma yaran da suke kyama, kai yanzu baban gida gashi yana raye, ka je ka ga ɗansa, ga yaran Abacha, ka ga 'ya'yansu sun taɓa zuwa sun yi haka? Amma wannan yaro ya fito, wai sai na ji wani a arewa an arena arewa, an rena ta, ya je yana ce yana ba mu abinci. Wa'ancan da ba a rena ta ba, me suka maka? 'Ya'yan shugaban ƙasa na baya bayan nan, Buhari, me Yusuf yayi? Sai kawai ya faɗi a mashin dan shugaban ƙasa. Amma wannan ya fito yana yi, ko da bai raba abinci ba, amma yana zuwa gurin mutane yana isar da saƙo, kuma bai tsaba wa tsarin mulki ba, ba ya riƙe da komai, amma ubansa shine shugaban ƙasa. Yaron nan a tsarin mulki ba kai suka ce ya saba ba. A zamantakewa, a matsayinsa na ɗan siyasa, ubansa ɗan siyasa, ya fita yana nuna kansa wa duniya, kuma ba wa irinmu ba, wa matasa 'yan uwansa yake zuwa. Kuma ko kana faɗa da mahaifinsa, ba ka son mahaifinsa, zai je tsuguna a gabanka. Don na ga wanda ba sa shiri da mahaifinsa ya je gurinsu a Kaduna, ya je a Kano, ya je yanzu yana Sokoto, zai tafi Bauchi da abin nan. To yaro ne wanda ke bi, wanda 'ya'yan gwamna ma ba sa yadda ma su yi irin wannan.
To amma abin da mutane suke faɗa, menene hikimar yin haka din?
Hikimar yin haka, yana tallata kansa. Shi ce maka nan da shekara 20.
To ai lokacin tallata kai yayi ne?
Ba ai ba tsaya ba tsaya shi zai tsaya takara ba, kuma ba tsari bai saba, na ce maka bai saba wa tsarin mulki ba. Duk abin da mutane suke faɗi, ba a tsarin mulki ba wanda zai kawo point guda ɗaya cewa a doka na kaza ya hana shi.
Amma ba ka ganin cewa Eh, ba ka ganin cewa Yanzu da aka samu daga ɓangaren adawa, ba ka ganin cewa hakan ya sa za a ce kawai yanzu an kaɗa gangan siyasa?
Ba campaign yake ba. Ba party yake tafiya. Ko wani dan ɓangaren adawa, yanzu Atiku yana da 'ya'ya da yawa. Don Allah wani daga cikin 'ya'yansa ya fito ya yi abin da wannan yake yi. Ban manta ba, late Gani, Allah ya masa rahama, ya zo Kaduna ya biya scholarship wa mutane 3,000 'yan arewa. Na karanta a jaridan Daily Trust lokacin. Sai wasu suka fito daga arewa, wai wannan cin mutuncin arewa ne, mutum ya tashi daga Lagos, Bayarbe, ya zo arewa ya biya scholarship. Na ce to ku ba ku yi ba? Mutum ya tashi ya zo ya biya scholarship wa yara su je su yi karatu, ku kuma kun zo nan kuna suka, don ku ba za ku iya yi ba? Idan mutum ya zo, mutumin alheri ya zo, yanzu ga Rochas Okorocha, duk arewa akwai makarantunsa kyauta, amma da ya shiga firamare kuri'a ɗaya bai samu ba.
Mutumin da ke bada ilimi kyauta. Yau inda zai fito ya ce zai tsaya shugaban kasa, sai ka ji wani ya ce Inyamuri ne, kada ku zaɓe shi. Amma za ka samu ɗansa ko ɗan ɗan uwansa yana karatu kyauta a makarantar wannan bawan Allah. Amma mu sai a cusa mana wani abun da ba shi ne baya ma gurin. To yaro da ya fito cin mutunci ne wa arewa. Yanzu da ya je yana yi a wani yankin sa na Yarbawa ne, sai a ce kabilanci, ya je yana yi wa Yarbawa, mu arewa ya mai da mu banza. Ya fara a arewa, an zo an ku yi makamantansa. Akwai yaran ku billionaires, trillionaires ma suke da shi, su fito don Allah su yi ko a jihohinsu.
To, a Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga adadin lokaci, Amina, za ki kai mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin sai daura.
To, masu kallon mu, da fatan dai kuna jin daɗin shirin, kuma da fatan kuna zaune a gaban akwatunan talabijin naku kuma ba za ku gasa ba a yayin da za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu kan sai mu ce ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikata.
Mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa. Muna ba ku haƙuri na wato a ɗan tsaikon da aka samu. Barkanmu da dawowa, Honorable. Amina, barkanmu da dawowa. To masu kallon mai nufin ga lokacin naku ne, ga lambar waya na aka kwata talabijin ɗin kuna shiga cikin shirin kai tsaye don ba da tagurwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga
Da kai da Hajiya Amina da babban bako, barka da rana.
To barkan ka dai.
Mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
To gaskiya wannan babban bako, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Wallahi ya yi bayanai wanda tsakani da Allah haka muke son 'yan siyasa daɗin tattu. Wato ba zan tafi kai tsaye ga maganar komawa su Nasir El Rufa'in nan jam'iyyar SDP nan. Wato kusan yau idan kamar yadda ya faɗa ne, don kishin al'ummar aka koma, don raɗin ƙashin kai aka koma. Yau fa duk wani abu in ba za mu yi don ƙasar ba, don ci gaban ƙasar, in dan muradin kanmu ne, wallahi aikin banza ne. Ya ba da wani misali da na ji daɗin shi, Allah ya saka mana da alkhairi, akan tsofaffin ne. Idan ka ɗauko Solomon Dalung, tsohon minista ne daga jihar mu ta jihar Filato. Kamar yadda ya ce mutum ɗaya ba wanda zai bigi ƙirji, to mu ma 'yan jihar Filatan kenan, ba ma Najeriya ba, ba wanda ya isa mutum ɗaya nuna ya amfana da gwamnatin.
Tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi kuma lokaci ya tafi.
Gaskiya muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kiran mu ga 'yan siyasa mu sa kishin jam'i, ci gaban jama'a da sauran, saboda abin da zai baka tsoro a yau yau ɗin nan, wallahi yau wani muna haɗuwa da shi sai iya ce mun zai koma shi ma SDP. Sai na ce mai akan mai koma SDP? Sai ake cewa wai za a samu kuɗi. Sai na ce wani irin kuɗi za a samu, ba kishi ba? Sai ya ce Mu'azu, ba za mu iya azumin jam'iyyar ka ba, saboda sama da shekara 20 kana jam'iyya, mu kuɗi za mu samu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Samu masu kishin da za su zo su taimaki ƙasar nan, da fatan za ku ne lafiya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da abokin aiki, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai, Kwantagora.
Mai magana Alhaji Abubakar Ahmad Sani Jasper Kwantagora.
Na'am.
To honorable ya yi sharhi, Allah ya saka mashi alkhairi, amma honorable ina so ya tuna baya. Abin da yake faɗa akan arewa, ai su shi har yana bari sai an gama. Mutum ana cikin washe muke faɗin akan abin da arewa take, duk abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Ai misali kafin ya zo kan mulki ya ce babu wanda ya iya, ya yi ta sukan mutane. Da ya zo mu ba bari ya gama mulki ba muka faɗi inda shi. Ai shi honorable babu kariyar da basu ba da ba. Mu ne yan arewa mu da haƙuri, mu ne ba mu da haƙuri, ba mu uzuri, ba mu sauran. To ashe kaga mu tun ana tsakiya muke gwaji, ba wai sai an gama ba, an riga an gama da ku. Ashe inda ana maganar gyara, sannan magana da ya ce yan PDP su ya kamata su riƙa hitowa su yi adawa, ai ya kamata ya tuna mu a'a muna son rayuwar mu mu zauna, Allah ya ɗauki rayuwar mu cikin mutunci. Ai ya sani yadda APC ke kama karya. Ai kana so kenan wata mu hito da gangan ma baka je ka ce mata baka son ta ba, an gama da kai, balle ka hito ka ce mata abin sai ba daidai ba. Ka kula da mulkin da APC ke yi, ko da ka ce maganar PDP ne duka gaba ɗaya ne, za a ce maka haka ne, amma PDP ne ke jagorancin ragar mulki, ba haka ba ne. Kaga an zo an yi zanga-zanga, mai shugaban kasa yake idan za a shekara ana yi bai damu ba, ya damu da al'umma kenan. Amma yanzu kana iya cewa ka gamsu da salon mulkin shi wanda bai tausayin al'umma, bai tausayin talakawa, amma ka gamsu da mulkin shi a yanzu kuma mun ana nuna maka kuskure kenan. Kaga daga arewa kenan. To in ka duba arewa, rawar da duk kuke takawa ba daidai take ba. Iyaka dai kawai ɓangaren da ka tashi ka ce wani bai yi daidai ba, kai naka da kake gani kasa gaba shi ne daidai, amma rawar da kuke taka gaba ɗaya arewacin Najeriya ba daidai take ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, a wato Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger. Masu kallon mu, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ko kuna iya kira domin shigo a cikin shirin kai zai domin ba da ta gudunmawar dangane da labaran da muka karanta muku tun farko, kana bakon mu mana fashin baki a kansu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Allah ya da alkhairi.
Amin ya Allah.
Man Magadi, asalin jihar Zamfara, Najeriya. Zan yi magana ni ma akan wannan sauyi, wato sauyin sheka da shi mai daraja tsohon gwamnan ne na Rufai. Da zahirin in ka duba wannan sauyin sheka da shi Nasiru Rufai ya yi, wannan abu ne lalle wanda ya kamata a ce Nasiru Rufai ya yi, saboda in ka duba ba irin da ba su yi ma irin wannan jam'iyya ba, kuma dukkanin wa'anda suka yi bautan nan dukkanin su an inganta su a cikin wannan jam'iyya, wa'anda kuma ba su kai darajar su ba da ma wa'anda ke zarge zarge an inganta su. Amma kana ga irin walakancin da APC ta yi masa majalisa, kana ganin irin cin dindin yadda ake masa a jihar Kaduna, duk irin dimbin aikin da ya ma wannan jiha. To kaga wannan dan aliki lalle yana da muhimmanci a wannan jam'iyya, amma a ce APC ta rufe idanta ta saka ma wannan dan haliki irin wannan al'amari wanda bai kamata a ce ya cinci a cikin wannan jam'iyya. To da haka Rufa'i baya da wani abu da ya lalle irin ya canza wannan jam'iyya, tunda wannan yayin jam'iyya sun nuna ba su kaunarsa kuma ba su ganin irin godiya da abun da ya a wannan jam'iyya. Don haka yau ya yi daidai ya canza wannan jam'iyya, kuma mu da muka ganin irin kokarinsa da kuma muke goyon bayan irin abubuwan da yake a jihar su Kaduna da kuma yadda ke kishi kaza, to mu ma muna goyon bayan abun da ya yi, kuma mu kan muke kira a ba da irin tamu gudunmuwa ire-iren mu masu
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna magana da Sani Samaila ne daga Kubo Local Government, jihar Kaduna.
Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Muna ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsa, tare da fatan zaka takaita, lokaci ya kure mana.
Dama ni na dan so dan yi magana ne akan wannan maganan da yaron da ɗan gidan shugaban ƙasa yake. Abinda babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya, gaskiya ya faɗa. Ya kamata mutane in ba za ka iya abu ba, wani fito abun arziki ka yaba mushi ne, ba ka kushe shi ba.
Na'am.
Kuma ma'aikatan muna muku fatan alheri, Allah ya tsare, Allah kuma sa a tashi lafiya.
To amin, muna godiya, Allah ya sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Adamu daga nan Sun City Estate Abuja.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ma zuwa game da canza shekan da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai. Yanzu nan dai a rayuwa, a inda ni na tunanin jama'a ya kamata mu gane da cewar mulkin Najeriya ba maganan fati. Idan da maganan fati ne, mu duba mu gani wannan bawan Allah da ke canza shekara, shekaran shi nawa ya yi gwamna a Kaduna, har yau har gobe akwai wanda suke cewa bai yi ba. Mu mun san da cewar ministan da bai samu ba ne a fatin APC ya kashi haka. To ya kamata mu talakawa mu duba, wallahi ba wani maganan PDP, ANPP, APC, wallahi tallahi mu dawo ga Allah, mu duba, mu tsaya mu roƙa Allah ya zaɓo mana cancanta. Amma wallahi lamarin nan ba maganan fati ba ne. A tashi lafiya mana.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga yana, tare da fatan za ta kaita?
Muktar ne daga Lafiya, Nasarawa State.
To tare da fatan za a takaita, lokaci ya tafi.
Wato akwai maganan da ya kamata na yi. Wato maganan Rufai da su Atiku na wannan ya faɗa. Wato a taƙaice dai, wallahi da ce da su taimaka su haɗa kai. Atiku Abubakar da Rufai da Kwankwaso su taimaka su haɗa kai, kada wani ya so kansa, so that a taimaka tura wannan mutumin ya faɗi a wannan mulki. Shine ina nima wurin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda hali na lokaci, masu kallo muna ba ku haƙuri, za mu tsaya da ɗaukan kiraye kirayen ku. Bari mu ba bakon mu dama minti 1 da ya rage saboda mu ji ko zai haɗa duka kiraye kirayen yi mana tsokaci a kansu.
To alhamdulillah, ina tsammani mutane sun fara fahimtar menene ma dimokuraɗiyya, domin don mutum ya fita don kashin kansa bai kasance cewa ya fita ne don ba a yi wa Arewa ko ba a yi wa Najeriya komai ba, ya fita ne saboda ba a kyauta masa ba. To mutane sun fahimci wannan gudu. Na biyu, mai magana cewa su suna adawa tun ana abin ni na ce jam'iyyar PDP ta zama tana adawa, jam'iyyar PDP ta zama tana adawa, domin in ba ta adawa haka abin zai dinga tafiya. Sai ya ce suna tsoron a kama su. To ni ban ga wanda aka kama shi saboda wani adawansa ba. In adawa ne a kama, ai akwai mutane da suke fita suke ta adawa, suke adawa da gwamnatin kuma suna nan. Bare Buba Galadima, wa ya taba zuwa ya ce an kama shi saboda ya yi adawa? Ai adawa dole ne, amma mutane su bari a yi a jam'iyyance. Kada kana da wani issue ko ana zargin ka da wani abu sai ka shiga adawa, saboda in aka kama ka sai a ce ai saboda ka faɗi kaza ne aka kama sai mutane su manta cewa kana da pending case, wato kana da wani jinginannen case da ake yi da kai. Mutane su dinga tunanin cewa adawa daban kuma hasada daban. Kada mutum ya ɗauki hasada ya mai da shi adawa. Adawa daban, hasada daban. Amma daɗi na shine mutane yanzu sun fara fahimtar ita kanta siyasa din. Kuma kamar yadda na sha faɗa, mutane kada su dinga duba fati, su dinga duba mutum kawai. Idan mutum ya zama mutumin kirki, su zaɓe shi kawai, ko a wani jam'iyya yake.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da tabarman shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da kuma abokiyar aiki na
Amina Adamu.
Nake mana fatan mu tara da ku a wani lokacin, kamar da mu tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki a kan al'amuran yau da kullum. Abokan aiki da suka taya shirin da zo muku, bai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kambe, nake mana fatan a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.